Sauke, Allah ya hana, ku kiyaye halin ya bai da kyau, dangi zamba ku baje, darga da sata, marayu na da tausayi, sai musulun na kuke, me zamba rona shi ne. Na sa anu ubana, ai ba ku da tausayi yancin amana. Fadan na sa anu ubana, ai ba ku da tausayi yancin amana. Na ce fadan na sa anu ubana, ai ba ku da tausayi yancin amana. Fadan na sa anu ubana, ai ba ku da tausayi yancin amana. Wuce.
Do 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 do, yankwe, yankwe. La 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 la, yankwe, yankwe. Africa rich, we no be poor. But they just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be fat. Them go they fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wosomo, somo, yara. Yaro, yara. Wosomo, jini babio, yara. Yaro, yara. Wosomo, yara. Yaro, yara. Mama Africa, they be no yara. Yankwe. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go they fill them my bellies, them family, they leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh.
To, masu kallo, barkanmu da dawowa. Wai Africa rich, we no be poor. Saboda bad leadership shi sa muke wahala inda muke nan ne. To, a daidai wannan lokaci, kamar da zaina na sanar da ku, Za mu shigo da masu siyasa cikin gida su zo su tattauna muna kan abubuwan da ke tafiya. Abubuwa da dama duka na faruwa, ya kamata mu kawo su cikin gida mu zo mu tattauna da mu da su. A yau muna tare da Umaru Hassan Ibrahim, shine NPP Communications Team Member na Madina Constituency. Sannan kuma muna tare da Prince Moses Zakaria, independent parliamentary candidate na Madina Constituency kenan. Muna tare da su a cikin gida, za mu zo mu yi fira da su da safe na Allah da sannun ku da zuwa, gentlemen. Ya weather? Na ba ko ruwa ya ririke ku hanya. Sannun ku da zuwa. Usually yadda nake, ina ba da dama kamar 2 minutes a fara yin gaisuwa tukuna mu shiga cikin issues na. Prince, bari mu fara da kai. Tun da first time da ni nake hosting ka kenan, yasa bari mu fara da kai. Shi dai Umar mu da shi da mun saba. Yasa to Prince, bari mu baka dama kai gaisuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na very pleased to be here. I think this is second time when na appear nan. Yes, kuna ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari.
Sannun ka dai.
Sannun ku da ƙoƙari. You just not only serve as community media entity, but you are also a national TV. Kuna serve wannan segment in people ko dai musulmai.
Musulmai.
Yes, you are feeding wannan what we used to lack. So let me take opportunity in gaida yan constituency ga duka, yan Madina, particularly those within my campaign team. I say kudos to them for the yeoman job da suke yi. Yan Madina kuma, I'm sure sun san abin da ke faruwa, wannan great gap parliamentary representation da ba su samu ba. San lokaci ya kai, insha Allah, I'm sure ba shi an gaya musu ba, sun san abin da za su yi.
Okay.
Na gode.
Alright, to mun gode. Bari mu zo wurin Umar. Umar, gaisuwa.
Na gode. Na jin na ɗauki wannan dama in isar da gaisuwa na zuwa ga constituency executives na duka baki ɗaya, abinda ya kama kan chairman har deputy youth organizer. Musamman sannan zo kan electoral area coordinators, coordinator na musamman na Rahim Abdulrahim Ibn Chambers, sannan da duka polling station executives da muke tare cikin electoral area, sannan da zan manta da maluman Madina baki ɗaya da manyan da sarakai duka baki ɗaya.
Okay. Alright, to mun gode, da fatan kowa ya amsu ga sun ji gaisuwan kuma su ma suna ansawa. Ka ku manta dai, za ku iya turo mana sakonnin ku akan 0553683010. Ku turo mana WhatsApp messages ku kenan. A to, farko dai wani trending issue dai, it's tun last week maganan ya fara ana cikin system, yanzu muna gan development yana da develop dai ne. Yana ta initially was supposed to be like oh, na kai kara, wani ya yi mun sata, an kulle mai shi, ya zo ya kai ga resignation, ya kai ga president ya ba da statement, har ya kai ga yanzu ma shi wanda ya kai karan ma a hukuma sun damke mai shi. A jiya an kai mai, an kama ta, ana tambayanta, an kai ta Office of the Special Prosecutor ya mata tambaye-tambaye. Na fara da kai, Prince, don before mu je on air kai wani very very interesting submission da ya kamata, gaskiya ya kamata a zauna ma a duba wannan zancen ma kamun ma a fara wasu ma'aikatan wasu wurare da aka kawo aikin su ma, abun da wani da wani ɓangare da ke nan already zai iya yi ne, amma an create an ba waɗansu. Ina son soma da kai kan wannan zancen batun Cecilia Dapaah, har da yanda kake ga kamar wayannan agencies na an duplicate ne da ya kamata a bari wasu fannin su yi wannan, a ba su dama suna wannan aiki. Bari soma da kai, Prince, kan batun Cecilia Dapaah.
To, na gode. Kan da yaka faɗi, tun last week Chronicle a break story. Gaskiya ni bai bani mamaki ba. Ban yi mamaki ba sam, don perception da muke samu about corruption in this government is so high. The perception, corruption perception indices in the Ya fito lokacin governmentin John Mahama, his worst performance, his worst performance no wanga government ga best performance su ma bai kusa worst performance na John Mahama. She kuma kana gan alamu in kana gari, kana gan alamu inda muna very salient society, a society, I'm sorry to say salient society, but society with salient leadership, salient leadership kamar West aka ga in wani ya soma aka ga alamu accountun shi ya soma grow fat, quickly you'll be invited. The police will invite you quickly. In aka gan ka sai wani property, quickly. Kin san osofun gan da ake kira Ashimolowo?
Matthew Ashimolowo.
Matthew Ashimolowo yana operate daga UK. Kaman mid 2000s, shi birthday shi isake Rolls Royce. Quickly UK government are inviting shi because churches in UK and register su under charity. Ana auditor general su na auditing su periodically. Suna submit audit report Su a auditing su, she kuma suna ana taxing su.
Report.
So abin da organization da aka register shi as charity,
Charity.
Businesses da suke yi, good, thank you. So organization da aka register as charity, kai ne leader su, an san salarin ka, ya kai ka samu wanga mota?
Rolls Royce.
She quickly wani ya fito kaman shi ya sai mishi.
Ya sai mai.
Aka binkice, aka gan kaman gaskiya ne, wani ya sai mishi. Ganan ga muna nan ga muna gan abubuwan da religious leaders suna compete ne da properties, lorika da gidajensu and so Nobody invite anybody.
Gidaje, travels.
In the nike, okay, let me spare this particular example, but ka samu wani yaro ko JSS ma bai kare ba, kamin ka gan yaro nan na kwance cikin Mercedes, kamin ka gan ya sai property haka, she community a so ma ana yabe shi. She ka gan kaman wani babban da ya live diligently, ya serve at his place of work, perhaps government, ya yi aiki o. There used to be this neurosurgeon kamar wai Dr. Mustapha ko Dr. Mustapha. Dr. Mustapha ya take retirement from Korle Bu, first neurosurgeon under Sub-Sahara, first neurosurgeon on this continent, Sub-Sahara Africa. Baki kamar ya kare Cambridge ne, if I'm not mistaken. An so a retain shi, wai sam ya zo gari serve shi.
Yana so ya zo gida ya aiki.
Da baban ga ya take retirement from Korle Bu, he had nowhere to lay his head. Korle Bu an thrown shi out because ya fiye wani ya bungalow
Wani ya zo ya take over bungalow shi.
Uncompleted ya ta shiga ciki. Daga baya kamar wasu suka tanye shi, he died a pauper. There are a lot of such people around. She Asanti ya ce wai ɔyɛ sansani. She ka gan wanda ya tashi from nowhere, unexplained wealth. There are a lot of wealthy people in this country. You know them, we all know them, who are parading unexplained wealth. Properties in su da yawa baya gane ya mai shi ya samu kuɗi.
Wayannan.
In the West, you will be invited. A shiga a bincike a gane. Na cite example ga Gabby Otchere Darko, businessman ne ko ai lawyer ne.
Lawyer.
Ina businesses shi, good. Ya soma law, sannan ina practice, sannan government ga zo power ko. Good. Mu duka na garin ga mun gan lokaci kuma da ya fito UK zo da yake lead statesman and so on. Yau kika gan sabon ofisin shi daga Labone, properties da ya gera Sports facility da ya gina Kyebi, in name after man shi. Question na ne, 10 years ago, 8 years ago, ya bai ya yi waɗannan ba? She da suka zo government suna in power. Yau muna nan muna gan a lot of accusations da ake throw at him. Na farko, Frimpong, Professor Frimpong Boateng Esoma. Sakan jiyan gano Agyarko.
Boakye Agyarko.
Boakye Agyarko ya yi batun Ameri deal da shi renegotiate Ameri deal without, against cabinet directive. In akwai wani da ya fi OSP, Office of Special Prosecutor, so ma invite na da shi ma ya fi yana ciki.
Before a kai kan Cecilia Dapaah.
Before a kai kan Cecilia Dapaah, ya fi da yana ciki long ago. Da wara kan ga duba inda Frimpong Boateng a point at him in his report. Frimpong Boateng rather an inviting shi. Shi aka bar shi. That is where I have challenge.
Maybe because he's not part of the government.
He's not part of the government.
outsider. That's why they are not.
Try and commit an offense yanzu da yake da wani
gravity.
Kin gan kaman an the Office of Special Prosecutor na ba yi for government officials kadai ba. Wurin na mani ke da problem, like you said earlier on. Muna da multiplicity or duplication of functions with several agencies. Anti-graft government institutions, CID na nan, Serious Fraud Office ko EOCO, BNI, yanzu wai NBI ne.
BNI. NBI ko National NIB.
NIB. NIB.
Shin biyu.
Sannan ga Office of Special Prosecutor. All waɗanga ga duka ba su ya sun kept corruption ba, and now we are seeing corruption at crescendo. Kin gani, when you have functions daban-daban, same function but different different institutions ko agencies, kana samu the end result is ineffectiveness. Look at the transport sector. Ba mu da Ministry of, muna da Ministry of Aviation ko?
Aviation, akwai roads.
Akwai roads.
ga Railways.
Akwai railways, akwai Ministry of Roads and Highways, sannan akwai mai kuma? Okay, so all this guda ne, Ministry of Transport and Transport Infrastructure.
Can just be under one ministry.
Inda matan ganda she is under the radar yanzu ga.
Sanitation.
Sanitation and Water Resources. Sannan akwai regional reintegration, yanzu ma dai su an fite su. Sannan dukkanin local government ne, aikin local government ne. Aikin local government ne. Back to the core issue. Good step. Office of Special Prosecutor invitation, it's apt, but ni na gan kamar sun delay, sun delay. Kin san court na aiki Sundays?
Really, not the ko weekends, they just to file wai kamar na file.
No, suna Garin ga court yan taba sit Sunday ai.
Suna zama.
Baba mutum na kariya. Wani there was a landmark issue, court an ya convene at any time.
Oh, okay. Ni dai na mai kwana dai kai just for
An ya convene at any time. Duba, ya zo kan crime, in batun crime, ba batun weekend o.
Oh, okay.
Ah, in wani ya kashe wani Saturday ko Sunday, an ce ba ka mun mai shi.
Sama an kama shi a kulle.
Batun Cecilia Dapaah ba Friday magana ya fito ba.
Last week Friday, yeah.
May stop OSP from getting to her immediately? Da ya fi a rush gidan nan da sauri, because waraka da yana sure abubuwan da ke wurin duka nan an bubboye kaya.
An
Ni issue na ne, I am of a very strong conviction kamar kuɗin da ke gidan ya fi kuɗin da ake kikiran nan, don inda kuɗin da ke gidan duka ne 1 million USD, 300,000 euros, 350,000 Ghana cedis, da an tunga.
Euros. Ghana cedis.
Kin san when suka commit crime nan?
Last year, between July and and October 2022.
July and October. So it's almost a year ke ga.
Yeah, almost.
Shen da yariya Patience Mabina nan ta koma kuma last month Ta yi sata aka kama ta, sannan aka duba, aka investigate, aka gan Exactly.
aka gama an daɗe ana yi.
So tankan quantum da ke zube wurin nan ba ƙaramin abu ba.
ba shi kenan Ba. Bari oh,
But you see, let me end as I'm going to end in garin mun ga anti-graft agencies da na mention ga duka, gaskiya Allah, to me, level of effectiveness in su, it's minimal. Muna garin ga muka gan wani video, I think last year, da aka release 200 notes, the 100 notes. That very week or a fortnight after that, muka gan wani video an gera kuɗi da Yawa.
da yawa.
Cikin video na akwai wani picture, a framed picture, da inda an mina shiga ciki sosai, an ya duba Ba yi ma mai shi ko ba mu ji ko ba.
an je a nemi ko wane ne.
Magana da muka ji dai ne wanda ya yanka video na ya mutu. So in muna cikin gari haka, government official could keep this quantum of money.
Money.
Africa muke ga o. Yau Daily Graphic, African page, kin gan former governor of Delta State, 36 million US dollars aka ce former lawyer shi daga UK, to refund kuɗin da ya sata garin shi ete ɓoye.
UK. bashi, ya Boye wani lawyer Governor of Delta, Asaba.
Governor ma kenan o. Governor 36 million, kuɗin ya fi 36 million.
An dai wannan kawai aka yi aka kira kawai.
Aka ce a refund.
Bari in zo wurin Umar.
Africa.
Umar, mun ga tun last, like tun after, bari man ce tun after COVID, muna ga government na struggle a yi yadda za a yi dollar ya stabilize. Mun ga in that effort ma ya bari ma the vice president yana championing for digitalization, saboda ba a ringa ganin physical cash, shi ya bari cedin mu yayi ya tsaya sosai, ya yaƙi dollar nan. Gashi nan shi muka ga government official, not just any government official, an MP and a minister. Ba MP ba ne?
Former MP.
Former MP, sorry. Former MP and then a minister. Tana da that amount of money. Muna ga government na kira kamar a mutane sun hoard kuɗi cikin aljihunsu, shi yasa ya bari dollar nan bai iya ya stabilize against the cedi. Gashi wanga. Ajiya ga 1 million, sannan ga euro. A cire ma kai kawo batun cedi, a yi magana batun foreign currency na. Sai yasa dan kan aikin da gwamnati ke yi nan, su da kansu suke ɗauka hannunsu kuma suke ɓata aikin su kenan, ko dai?
Na gode da wannan dama. Abin da ke ciki ne, tambayan da kan kina question, kina tambayan shanin motivation da abin da ya sa ta yi, abin da ya tunzura ta ta yi wannan kenan. Cecilia Abena Dapaah mutum ne kamar ba mala'ika ba ne ko ba abin gaba ne, ya ake kira ce, ba aljana ba ne. Mutum ne kamar ni da ke. Don shi bai da ban mamaki. Ai saboda shi ake brother na batun anti-graft agencies, kamar ana duplicating, ana abin da aka kirkiro wani agency ya yi shanin fight corruption da waɗansu abubuwa, shi a komo a kawo wani. Wannan da ya continue. Brother, sai ka mai hankuri. Ya yi saboda corruption nan babban abu ne. Corruption na da, in ji bature, yana da tentacles. In ka biyo shi nan, shi ya bi haka, ya biyo.
Bai maka.
Ai saboda shi muka aka ka batun shanin, ya sunan shi, digitization. Digitization na fi da corruption don baka ganin kuɗi. Na ji Malam Fari na batun kuɗi, wasu saboda muna ganin kuɗi, to some extent gaskiya ne, shi sa ka kawo. Amma Turai ma da digitization na ci gaba da wasu abin ba ga shi yaran mu, kaga yaro ya kare, bai kare JSS ba ma, amma yana fraud ciki no loopholes nan kenan, lacuna da jiba true lacuna, leeway da ke cikin nan ciki suke abin ga suke shiga suna bi suna corruption. Don shi kullum agencies dai sun zo an kara saboda complex nature of things. Abubuwa na ana ci gaba, ana ci gaban nan, shi waɗansu abubuwa ramuka na nan ko na nan. Don shi ya kamata ana yi su wannan agencies ne, ana like su kadan kadan.
But as to the effectiveness of that nan kuwa is another matter for another discussion. Na shi haka nan ne yadda ke faɗi, duka na ciki. Me ke kawo ƙarancin dolan da wasu abin? Ai saboda banks, Bank of Ghana to be precise, ba su da enough abin ga dollar, shi sa ake zuwa ana neman dollar ba a samu. In ba a samu kuwa sai ya tsada. Yana ba cedi kashi. Ni tsadan bi ma'ana yana ba cedi kashi kenan. To wake ya ake samun dollar? Mutane individuals like you and I muna contribute ciki. To shine irin shi ne da foreign currency, irin shi ne matan ga ta samu kudinta ko ta samu ko na ta samu, Allah kada ya Allahu alam. Ta samu wannan instead da ta je da shi banki, ta kai banki a ajin nan, sai ta yi mai ta bar shi gidanta. Ko da ke bata taka wani doka ba, aje wanda aje kuɗin shi gida bai taka wani doka ba. Ba dokan da ya ce kowa dole ne kowa kai kuɗin shi bank, ba wani doka haka nan. Amma ana me ana kwadaita muna mu yi me mu kai kuɗin mu banki ne, saboda kai da kanka ka yadda kullum mangoro ka futa.
Kuɗin.
Shine in kana aje har dai aka san kana aje gida, kana aje kuɗi gida, kai ka zama abin ga target for attack kenan. Masu fashi da makami sun visiting ka, sun zo maka gida. Suka gida suka gane haka nan, ko wani zai je kwarmata musu kaman
Wani kaza na da irin wannan kuɗi a cikin gidan shi.
To bai da kyau. Banda wannan, sannan shanin kuɗi, shanin kai ma ka yi mai ka contribute to dollar nan ko foreign currency na yayi yawa, saboda ya je kasa, kai kawo matsalolin da muke gani na hawan abin ga farashin kayan da waɗansu abubuwa.
Yasa she's causing financial loss to the states kenan.
Not ba ke tuhumeta da wannan abin ga.
Ko to the economy, don economy inda ake fama economy ya tsaya through irin wanga a curb wanga abubuwa aka ce a release dollar cikin system.
It's early days yet. Ba mu accuse ta to wani abu. Ndi yanzu ga haka ba mu kare jin labarin shanin kuɗin ga bai kare ba. Mu jira mu je abin da cikin binciken OSP, abin da sun mata tambayoyi. Na imani abubuwan da muke son mu ji koko labaran da ya saura ba mu ji ba game da abin ga lalla cikin details su sun fito da shi. Sai mu jira mu ji wannan. Amma Abena Dapaah bata abin da ta yi na unethical issue, abin da bai kamata ta yi ba ne, amma bata taka wani doka ba, bata kuma for now ba mu establish kamar kuɗin nan hanya nata ne ko hanya da ta bi ta samu ko wani abu ko ta ba kai ka ce ta sata ne. Yanzu haka na zama speculation kenan, speculation da bai da ina nufin Wai soki buruzu ne, magana kanzon kurege ne.
Bai da asali. Okay.
Na shi ba mu tabbatar kamar ta sata kuɗin ne ko ta yi kaza kaza, amma as these investigations are going on now, mun samu details nan, yanzu muka hada su za mu gane yadda la'alla kuɗin nan nata ne ko wani ya bata ta aje. San kan ba na ita kadai ba ne, ita da mijinta ne waɗansu abubuwa. Don shi inda wannan abu ya kwanta ken ba ta yi ba daidai ba, amma bata karya wani, bata taka
Ba su taka wani doka ba ko? Ok, to shi kenan. Alright, bari in zo wurinka kuma, Prince. Wai bata karya wani doka ba, but another issue da nake da shi kuma ne the wide lokacin in your first submission kai magana kaman worst performance in John Mahama shine ya fi ma wanga good performance in this government.
Opinion shi ne.
Eh, magana da ya yi shine nan tambaye shi.
Contestable.
She mun ga lokacin John Mahama, mun ga lokacin inda Victoria Hammah ita she just said, oh, it was even on audio, wani ya recording ta yi leak wannan audio na ya ce kama, oh, ta ce wai in ta samu $1 million ta kare kenan. Amma mun ga, okay, mun ga president lokacin nan ba jira ma ba aka kore ta aiki.
Bata ma ba gama wannan kuɗin hannunta ba fa, ba ga wannan kuɗin ba ma aka kore ta aiki. Why is it that this time around shi da president ya jira ita da kanta ta turo resignation letter ta, da ta bada resignation letter, and then the president had to, and a lot of people had an issue with the release the president ya bayar kan resignation ta, and they received, where bari in read, and I quote, "Dear Cecilia, I have received your letter dated Saturday, 22nd July 2023, resigning from office as Minister for Sanitation and Water Resources and as member of the government. It is with considerable regret that I accept your resignation." Wannan na wai na ba mutane haushi, kamar me yasa government zai president ya zai use wannan soft callers ma sun call ma, they had issues with that, kamar da ya kamata president mu ga ya nuna bacin rai da, like, I don't know, some kind of ya use wani kind of words da zai serve as deterrence to other da ma wai ba mai maci ma ya respond yanzu ba. Da ya kamata da abin ya faru ne ma ya kamata ya yi a kore ta aiki, a kawo release, amma shi da ya jira ita da kanta ta resign tukuna ka kawo wanga release. So it shows that this government is not committed to fighting corruption kenan, and they are even proud of what their appointees are doing.
Da President Akufo-Addo da ya win presidency, na ji tsoro ma NDC don ya yi mi kaman NDC bai kara zuwa power kuma. Kisa abin da ya sa irin himman shi da maganganun da ya faɗi, he will make corruption a thing of the past. He will make corruption very unattractive. If you want to make money, go to Okaishie.
Don't join my government.
Don't join my government. He is in to protect.
Let's say Well, if you want to make money, go to the private sector.
Go to, Go to the private sector. Don she ce me wai he was going to protect the public purse. So ina gan kama mutumin ga ban zo kan 1D, 1F, One One village, one dam, free SHS, menene menene, one what, one what, one what.
One district, one factory. Free SHS.
Shi na gan kaman kai mutumin ya yi ƙarfi NDC ya zo power. But kin san wani abu? Just when, and it was taking so long in kin tuna for him to name his government, to put the government together. Immediately put government in together and I said there is nothing in there. There is nothing in there. The elephantiasis size of government. Har yau in aka kara a yi reshuffle sha ƙara. In aka ƙara rage shi ƙara. So biyu yana karawa. So kin gani, President Akufo-Addo's government and him in particular has glorified corruption.
Which way?
Bari in ga to good question. Muna nan ga, muna garin ga, press secretary shi
Eugene Arhin.
Eugene Arhin, good. Ya samu challenge da matan shi. Matan ta spew wasu maganganu.
Maganganu, yeah.
Matan wai before su zo power, ita ta rent chamber and hall self-contained da suke ciki. Yau ta ga da litany of properties da ya gera. In Akufo-Addo ba mai glorify corruption ba, immediately he should have called his press secretary to book. Da ya bari lokacin Matthew Amidu ke power as the special prosecutor, da an refer shi ko ba special prosecutor ma CID I investigate how much do you earn.
OSP,
I think there was some level of investigation.
And what did Yes, but you see, You see,
Yeah, but later she retracted her statement.
Yes, so that is How did you get to know that he has
there is one thing. Do you remember? Kin tuna yanzu kwanakin ga aka mance Suna wani nickname baban ga president guda ne, clearing agent.
So that's the source.
Kin tuna?
Eh, na
Yes.
Wannan kuka kuka sa mishi kuka
In aka yi shi a clear. In yi shi a clear, in aka yi shi a clear.
Ku kuka kira wannan sunan.
Ya glorify poverty, ya glorify Corruption too much.
Corruption.
Da Cecilia Abena Dapaah issue ga ya bata mishi the least wangan da e saura mishi least dignity kaɗan nan. She kuma eko mai zo yi, "My dear, I am disappointed." Ya ji shi makaman tana resign.
I was even feeling kaman shi zai push ta mata resign. Irin wanga ba kama gira ta resign.
Ana korinta ne.
Kana gaya, kana instructing ta ne ta resign to show how serious the government is in the curbing of corruption. Kin mance sakan jiya gan da ja kuma yi magana batun Gabby.
Ba shi
Yes, wai inda Gabby ya te shi president a constitute committee a renegotiate the Ameri deal.
Ameri deal.
She Gabby ya bi baya, shi mai use team shi suka te suka renegotiate.
Okay, there's no evidence to this.
Inda Boakye Agyarko ezo report mission wai tambayan da ya yi mission ne nti ayɛ dɛn na ayɛ dɛn.
Wangare ba mu wurin nan za ka.
No, There's no evidence to that.
So in ka samu
Where is the evidence?
If listen, if the toad if the toad If the toad come out of water and tell you that the crocodile is dead, won't you believe it?
Wanga kana zaune kan TV ne wasu.
Are you in the water with the toad?
Ba Gabby did
So no, but They are if not
Ya. Mutum guda zai negotiate.
Yeah, visit the Ghana wanga Integrity Initiative. Ki gan anti corruption perception in indices su tun government in zo power. Go and study it. So ki gani. The corruption level of this government is just over the ceiling. Too much. Esaba, to me, Akufo-Addo has failed it. All facets of the economy.
Fighting corruption.
Yezo environment, how he picked it, it is worsened. It is worsened. Galamsey itself is being perpetuated by the Flagstaff House.
And that's also not
I say until we win the fight against Galamsey, Akufo-Addo and his government
Wanda suka fi magana haka, some of them are in court.
Yanku, na shiru when you were speaking. Akufo-Addo and his government, Akufo-Addo and his government must exit the scene
By the factual things this.
Before we can fight and restore sanity on the environment.
But Galamsey has been there before the government came into power.
Yes, but not to this level. You agree with me, come on, not to this level.
So we can't necessarily say kaman president, government in kawo Galamsey.
Madam, Yankuri, Ajia, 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 Kin san Reserve Forest.
Nam. Yeah.
You know Reserve Forest.
Reserve Forest.
Do you appreciate the values of Reserve Forest?
Yeah.
Good. Kin taba jin wani mining company ya shiga ya bulldoze into reserve forest ana mine within reserve forest an bar su?
Wai an ba su concession.
An ba su concession. Ah, ba haka nan wanga fadi ba ai. The regulator went after them. They hadn't gotten concession there.
So then how did they bypass the regulator?
A chairman, regional chairman of the party, who is a kingpin in Galamsey.
This is
No, He's not doing.
Nobody has evidence. He's always been a businessman.
He's not doing galamsey. He's a small scale.
Ya yi galamsey lokacin Mahama ma aka clamp down on him.
But he no, he has the license to small
But you don't have license. You don't have the Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
To do small scale mining.
When you are not authorized, you don't have the requisite documentation to enter that forest, and you enter there to mine there. What were you doing? That was galamsey. Illegal mining. Ya ake kira illegal mining?
To ba shi bai haka nan ba.
How do you refer to illegal mining in this country? You tell me.
Galamsey.
Galamsey. So when you don't have documentation and you go and mine from somewhere that you are not supposed to be
But But he
Who has done that?
Hold on.
He had a license. to operate, small scale mining.
He didn't have license. What he had? What? Yes, but he didn't have license to mine from there.
The license is not an event.
It was prospecting.
It's not an event.
Was prospecting
He had He had prospect documentation, not to go and mine.
It's a process. You go through-
So that one doesn't authorize him.
At all.
When authorization
So he was mining illegally, and mining illegally is thus galamsey.
Abin da kake son ka faɗi kenan sai
Esa ba, inda
Kada
No,
inda ba ka ba, ya,
Yana bari conversation bai yin interesting.
The factual things.
Ka rebut. Umar, na ce na bari ka rebut, kada samu hankuri.
You see, I will be seated quietly to allow
Ni ina da magana da zan yi ba batun rebuttal shi
Eh, to
So hold on, please. Ko den baka, you can use my.
In ba ka ba, in yana shiga cikin bai bari fili
Kaya ka jot na ya baka wanga ka jot down.
Ka abin na bar shi cikin bagin ne.
If the president is indeed serious about curbing corruption, do you know environmental pollution is also corruption?
Yeah.
Galamsey is serious corruption. If he was serious at the time in the mutumin nan aka kama shi, He would have instantly order regulator da security systems a kama Wontumi. Wontumi na tafiya na muna gana ga Wontumi kan TV, national TV, e gada gold bars. Me aka yi mishi? Ya fi da jashi a tambaya taxations man na a duba, investigate, a auditing shi, a gan kamar has he satisfy all the requisite taxation.
So that one we don't know. We leave that one to when there is a
So kin san wani abu, madam, batun Akufo-Addo dai bai da ban mamaki sam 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 sam.
Oh.
In the Fourth Republic, the presidency that has glorified corruption and upheld it above ceiling level is Akufo-Addo.
Okay. Zach, na gode, bari zo wurin Umar. Umar, kana da rebuttal da zaka rebut ko dai kana da issues?
Eh, bari mu buɗe issue da kanshi. Ai, it's about corruption. Yes.
But bari read messages in the kenan gurin. One, just two messages. Where, good morning, Salma. Why did she keep the money in her bank? Why did she keep the money in her bank account? Or why didn't she keep the money in her bank account? Or she's avoiding paying taxes, and which is also a criminal offense. Daga Ismail Ali Oroya kenan daga Nima.
Shi sa muka ce it's unethical.
Assalamu alaikum. My regards to your guests, especially incoming MP for Madina constituency by brother FT kenan. Muna ansawa. Umar, bari zo.
Yes, batun corruption yake. Ya za a yi West menene o great performance in Akufo da abin ga ba dai suke ba. Because Akufo ne kafin ya zo, kamar yadda ya faɗi, shi ya ce, "I'm not corrupt and I'm incorruptible." Shi ya faɗi, ya ce he's not corrupt. Ba mu samu abin ga da John ya te London, BBC journalist suna interview shi, ya ce, "Are you corrupt?" Kin gane, mutum ka tambayi mutum questions haka dai, hannun shi clean ne kuma yana da bai da, it has nothing to hide, yana baka answer straight. Amma inda John ya saura inda kenan as a human being lokacin yake as what? So it tells you that yana da deficit when it comes to corruption. It's clear. And wane ne government official one? Up to now, amma mun san who is government official one.
Okay, but in this, there are this.
Ah, na ba batun corruption muke ba.
Okay, fine, but when is established when amma wanga ga abubuwan da ke faru, gashi wanga an je an kama wani physical cash ne shi na cikin gidan shi.
Na zo kan wannan. Ba kama ta ta yi sata ba.
Ba sata bane, amma but like she has to establish where she got that money from.
Eh, shine na gaya miki kamar she is not under any obligation. It is an unethical. She is hurting herself, hurting her career and hurting her party for doing that. It's act of indiscretion, in ji Bature. Indiscretion abu ne da ya kamata bai kamata ta yi ba, sai ta yi. Amma kamar yadda na gaya miki, bata karya wani doka ba. It's clear kamar bata karya wani doka ba, amma ta yi abin da bai kamata ta yi ba, shine aje kuɗi gidan nan da waɗansu abu. Amma ba wanda ya same ta da laifin ma sata kuɗin gwamnati ne ko menene ta abin ga. Don shi haka nan ne yau baka ba mutane, shine nake faɗa, in za mu bi gidajen mutane an samu la'alla wanda suka keep kuɗi gida ma da fi nata yawa. Amma saboda su ba 'yan siyasa ba ne da wani abubuwa wannan, waɗansu ma na ji suna accusing ta kamar me yasa ta report. Yes, sometimes akwai management abin ka duba inda abin za shi, kila na yi shi haka, na yi shi haka, ya fi.
Amma gashi kuma wannan kuma ai karar da ta kai na ya haifar mata da ita kuma
Eh, dole ne ta kai kara, don kamar yadda muka faɗi, su ma wanda suka abin, su ma ya kamata ja kunne su, ai ba kuɗin nan ba nasu bane. Ko da ke ta ma ba mu establish kamar
ita ma nata ne ko ba nata bane.
Kamar Allah ainihin da ta samu wannan kuɗi, amma clearly na su ma sun doki abin da ba nasu ba. Dole a musu a hukunta su. Don shi yanda abin yake kenan. Amma cikin maganar shi batun wai Gabby kadai ya je negotiate a merit deal. Ah, Abin nan kwamiti ne, mutum guda na ya zama kwamiti. Mutum ɗaya na yin abu ana kiran shi kwamiti. Kwamiti muka san an set up. Ya aka yi za is yanda wanda ya san yanda machinery of government ke work duka ya san kamar clearly wangan ga labarin kanzon kurege ne. Ya yi wuya mutum a ce mutum guda ya abin ya je saboda you want to menene, give a dog a bad name and hang it. Irin shi ne ba ta suna sai a sa maka suna, mugun suna. Shi ne da batun abin ga Gabby. Gabby shi da kanshi ba minister ba ne. He's not a minister, he's not a CEO of any government agency. Bai hold wani government agency. He's not a cabinet member. Kawai crime shi ne he's a cousin of the president.
Same thing, same crime Ibrahim Mahama was also faced. His only crime was the brother, but you didn't.
Well, I've never accused,
But the NPP people were accusing him.
There is Something that you need to talk about. Talk.
And so it's the same thing. Kamar shi ma Gabby yayi abun da ake magana ne, shi yasa ake magana. So it's the same thing.
Me yayi?
Because no,
Shi ne ke in your abin ga ilimin da kike da shi na administration da menene dukan ga ke a zo a ga miki kamar mutum guda ya negotiate no mean a deal than a merry deal. Mutum guda.
Amma but he Interferes. He's not a member of the government, but sometimes he interferes In akwai wani lokaci da some issues are, let me use this IMF issue as an example, ma.
In which way?
IMF, before any government official.
So,
Oh, no, no, let me land. You said ka tambaye ni shine zan baka answer. Before we had an official communique from the government or the Ministry of Finance, Gabby started giving us the hint that
That is his opinion. Doesn't he have opinion like you and I?
But how did he know? No, it's not How did he know? Even if, no, it's something you said, and I'm also pointing it to you.
Shi ne na ce ba bai da opinion. Ni ma ba is he not entitled to his opinion on any governance issue? Because he's a cousin of the president, has he lost that entitlement of a personal opinion? Is he not?
There have been instances in this country that things happened. We hear it from Gabby. Gabby tweets them before we even have official communication.
He doesn't tweet anything. His opinion he tweets. He doesn't tweet. He's not.
Opinion, okay.
He's not a PRO of the government.
Okay, then you people should also have that conviction about Ibrahim Mahama when he's also doing something. He's also a private businessman.
The way you are this Where is the distance? Where you are comparing apples with having oranges, kina.
Who is the apple and who is the orange?
Where's the issue of?
No, but it's something I am just pointing out something to you.
Here?
But kamar na shi ka kira jump, ka kira sunan shi, but I'm pointing.
To, o ba rami ba rami me ka batun ba batun ba rami me ka batun rami.
You said something and I'm also pointing it to you. To naji. Naji. Okay, naji.
Sannan na biyu, the issue of galamsey, shi kuma ya yi wani abin ga allegation which is also not true. Na san da basis da yake abin ga is purely speculation. Professor abin ga Boat ya sunan Frimpong Boateng.
Frimpong
Wai galamsey refers to kaman wai abin ga Flagstaff House ne abin ga headquarters in
But Frimpong Boateng said that in this country.
Shi ne ce to where Frimpong Boateng is in the dock.
But Zaki didn't say, but Zaki Frimpong Boateng ya ce yayi.
No, Shi ne yake repeat na kin san the law of defamation yanda yake in ka repeat, you are in the media space.
But Frimpong Boateng said it.
I'm not the originator.
He's not the originator.
Frimpong Boateng is the
Frimpong
You
one
Boateng said it.
don't you don't repeat it, especially when it is not true.
who said that.
You don't that's the essence of the law.
Oh, but the government is here to refute it. The government hasn't
Ba ce eh, ba ce a'a ba.
He's in the dock for now as we are speaking. He's in the dock on several, I mean, fronts on this issue. Ka gani?
Okay.
Shine kama ke repeating nan. To.
Just like
Ajiya, kin san wani abu?
Now.
In 2016, kamin 2017, John Mahama.
Ai ban kare ba ka.
Ah, to okay, bari ya kare to, bari ya dasa aya. Ya hankuri da ni da kare ni ma na mai ko ka kare ne dasa aya.
Sanu, sanu.
Idan shi ba gaskiya ne kan cewa abin ga ya sunan shi, when it comes to performance of corruption, John ya fi, there's no way ba ka gama Allah da allo.
John da kanshi, shi da kanshi, issues of corruption ya baibaye shi, ya baibaye shi. Sai shi ni, John, ni da yan wayen shi abin ga ni na san su sosai. Na ga lokacin da suka fara suna wanda ya san su da brothers shi sun run business, sun run business daga Techiman da abin ga business in abin ga timber, shi da yan wan shi da su Alfred da su Peter ga da su wane ne gani. Don shi we know what behaviors. There's no need for me to mention some of them here and all those things. Don shi
Ka gani, bari ni man interjecting ka nan. Kagan ka kira sunan Alfred da Peter, ka san behavior su.
Na ce da ce ina ba da principal person da batun John da ke yi. Is it not a fact that they are his siblings?
They are his siblings. They are his siblings. And they are businessmen.
Wannan ne
I know Uncle Alfred and Uncle Peter very well. They are business people. Successful business people. Before brothers were power, personally, ni da Uncle Alfred mun samu harka da yawa, ina import kaya from China. Kaga, madam, kin ga modern school desk Da ake da shi Modern school desk.
Abin da ka sani kai ne. na riga ka.
Shi ya soma import waɗannan desk cikin garin ga. Uncle Alfred, way when NDC was in opposition. So he's a successful businessman. Peter, equipment, earth moving equipment. Kinga gaban Channel R. Lokacin before da ake opposition, most of the earth moving equipment da ke zube wurin nashi ne da yake aiki da su. So su nan an san su, an san abubuwan da suke da shi. Sannan ba su te sun gina stadium Bole ba o, ba su gina stadium Bole ba, ba su sai gidaje uku sun kakkare sun gina office.
Amma John ya so ya mai da government abin ga guest house daga Bole abin ga gidan kwanan shi.
Sam,
Ya doki ya order abin ga
Cocoa Board. Cocoa Board suka te suka gina guest facility su da zai Serve northern region, the northern part of Ghana and operations su.
Under whose instruction? Was it not built to his abin ga to suit his abin ga taste?
Built to his what? Suit to his what? How will it suit to his taste?
Taste is
Government facility. If ex-president ina so yi gini to suit his taste in Bole, wanda ya san Bole gidan baban shi duka ina bakin hanya ne, da ya kakkare ya rebuilding shi, ko da ya samu fili Bole, John Mahama ya fi ƙarfi ya gina, ya yi gini da yake so fi abin da wanga suka yi.
When this thing was questioned about the renovation and all those things.
You can't compare the corruption level mutane ga Wontumi ya zo ya zauna open national TV. Anyway, in any case, na baki wani misali. Kin sani,
Da yake display abin gani, an ce maka kuɗin, an ce maka wani gold bars ya ɓace
in A ba she gold bars ya ɓace ba. Mutum ya yi shiga cikin reserve forest.
Forest reserve.
Ete forest reserve.
But like, anyways, Zach, Zach, But before that issue, we all know that Wontumi is
He entered the reserve forest, went to mine in it. This same person will come-
It's a small scale miner.
He's a miner.
He's a miner.
So, that's line of business.
There's no doubt about that.
So it won't be surprising.
Duba, kin sani, garin mun gaba.
Yanda yana da wani yana da
Garin mun gaba, garin mun gaba ba mu abubuwa right. Inda muna abubuwa ƙwarai ne, an zo an kira shi ne a find out gold bars da yake riƙe da shi, yake hold nan, akwai ya gama komi, all the dutiful tax
Yeah, I don't have a problem with that. But ka sani an yi ko ba yi ba.
Well, Obama the time, Dala, wrap up, wrap up.
In 2016, in 2016, in 2016, su zo su doki power 2017 na Ghana's total debt was $21.3 billion.
Yeah, Uncle, wrap up. Wrap up, kana wrap up, yeah.
Yau kin san inda yake as at last month? $49.7 billion.
Billion dollars.
Yau ba debt analysis muka zo mu ba.
Madam, Kin ga Cecilia Dapaah, ministry da take Water Resources and Sanitation.
And Sanitation.
Good. Sun benefit from wani fund da ake kiran shi GARID Fund. GARID nan ne Greater Accra Resilient Integrated Development. 200 million US dollars World Bank a allocate magaringa a doki A yi wannan project. Wannan project ne zai stop Zai stop flooding.
Ana yi ko ba yi ba?
Duwa project na abin da za ki gani ciki sosai ne around Obetsebi Lamptey Circle. Yanzu interchange ake gina, wani storm drain da aka yi. Matan nan, ministry ta sun benefit $43 million out of the GARID $200 million fund. Inda za ta ba da response.
Ka san abin da storm drains ke ci.
Ta zo ta yi storm drain Pantang ko menene Pantang. A te Pantang a duba aikin da ta yi.
A duba, Mun je mu duba.
$43 million nan, yawan shi ta te ta clear Korle, Odawna.
Odawna.
Odawna da shi.
Amma ya prevent flooding kaɗan.
Odawna Na Odawna, kin bi Odawna kwanaki ga kin $43 million ake
Zak, Kana da idea ba construction na.
43 million to Ibrahim Mahama.
Kana da A, na ce ba.
Kani John Mahama.
Na ce kana da idea ba.
Ya clear wannan wurin nan no free of charge.
Bai clear ba. Ya an fara.
Ya clear, ya clear, an clear wurin nan
Free of charge.
Bai fara, ya fara ne aka shi aka raise aka
An Amma ya clear.
Free of charge.
Bai clear ba, bai clear ba.
Wannan ne ta wai bola Bola minister ma kenan.
Zach, I think on that note kenan.
Sam George yayi magana wai bola minister ma kenan.
Eh, wannan shi batun shi ne.
Umar, ya hankuri, wrap up mini.
Eh, kaga ne za mu yi, ni ban ce wani corruption ka yi maganan shi ba.
Ya kuyi ka kare shi wrap up.
Amma
Ah, baka raba wrap up ka kenan ba.
Kinga na hanga na bari Malam Umar ya shigo ciki.
Za ka yi shi ka fada abin da ke ciki da da abin da
Umar, kai dai wrap up ka ce zaka shigo kuma. Eh, kai dai wrap up.
A ni ban yi kamar ci da shi kenan.
Ba mu da time,
To shi za mu yi maganar corruption, ainihin zahiri abin da ya faru shi za a yi, amma wai jita-jita da waɗansu extraneous abin ga speculation nan da waɗansu abubuwa, mu avoid shi because yana bata sunan mutane kan banza, ba su yi ba. That's mu mutane ne ke dokan hankalinsu suna duba kaman kaza ne ko kaza. Ba haka nan bane.
Da nan da su Alfred Mahama da John, da kuma Peter Mahama, su ma abubuwan da ake accuse su ba su yi ba kenan ko?
A ni ban ce sun yi komai ba.
Alright, to shi kenan, on that note, a Umar, na gode maka.
Ban ce su
Yankuri, one minute.
One minute, one minute na zan wrap up by reading.
One minute.
Zan read miki wani statement da Akufo-Addo yi when he was in opposition during JDM lokacin shi, where every cedi that is stolen means a child being denied education.
Baka nemi permission kake read.
Kuna jin? Where every cedi that is stolen means a child being denied education, a farmer being denied fertilizer, a driver not getting good roads, and the sick being left to die.
Yeah, that's why he brought it.
I fear for Ghana. I'm frightened about the future the NDC is building for the young people of this country.
Ba mu contest, ba ka Abin nan without
It is a future of indebtedness, a future of hopelessness. It is a wretched future being needlessly created by a reckless government. The prospect of another 4 years of this scares me, and so must it scare you too. 12 straight years of NDC would leave you, the young people of Ghana, with no future of note.
Then you have to cut it from there. Yankuri,
The danger of such a future has already started. It can be seen.
Zach.
It can be seen.
Zach, on that note, can you please
It can be yeah, I'm completing. It can be seen in the fact that oil producing Ghana has had to run to the IMF for a bailout. The world just doesn't understand what is happening to Ghana. Nana, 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 Nana Addo, Nana Addo, muka ga muna ga kuma na baku.
Source. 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 Okay, to shikenan.
Source na. Akufo-Addo ya faɗi ma wanda ya fi wannan.
Ina da messages kamin wuce wai And please ask him whether avoiding of paying of taxes is not an offense.
Akufo-Addo ya wanda ya fi.
Trump is suffering from not paying his taxes. And I want to good morning. This is the type of leaders we need, especially Madina MP. Zach is the choice for Madina. We are all with you, inshallah. This is the government. This government has disappointed us in every angle. Ghana is in the situation because of this government. His Excellency John Mahama, we are sorry we Ghanaians have to let you go. 2024 will bring you back to continue your good works. And it's very surprising and disheartening to see NPP man trying to defend this satanic act. Our 43 million meant for sanitation Is being stolen and you are saying what? Wanga, we shall meet on Judgment Day, from Musa Nima. To ina ga nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau na Tsarin Safiya. Ina gode ma guest na Umar da Zak da suka shigo cikin gida da safen nan. Za mu sake haɗuwa da su kuma Allah ya yarda. Zan ce muku sunana Salma Ahmed Bandawo, mai gabatar muku da wannan shirin. Kamar wuce, ina wish Coach Ibrahim Tanko a happy birthday. Shine coach Satellite kuma shine kuma patron Bisa Fitness Club. Na wishing shi happy birthday. Allah ya yi ma rayuwa albarka, ya bashi yawan rai mai amfani mai albarka. From nan gurin muke wishing shi happy birthday. A ka manta, za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta, Facebook da YouTube, Instagram, Twitter, duka ku bibiyo mu inda za ku biyo mu duka. Sunana Salma Ahmed Bandawo, mai gabatar muku da wannan shiri. Ku ci gaba da kallon Baina TV, connected to your world. Assalamu alaikum.
Yaro yara, wasu mun somo yara. Yaro yara, wasu mun jini babio yara. Yaro yara, wasu mi yara.